Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, muna ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muka gabatar ne a shirye-shiryen da suka gabata dangane da abin da ya shafi harkoki na crypto, musamman ma ɓangaren masu ainihin mining. Kuna gani muna kawo muku shirye-shirye ba don komai ba saboda mu ilmantar da juna, mu faɗakar da juna, mu gudu tare mu tsira tare. Bari yi magana akan community ɗinmu na Salinga Pi community, wanda mun yi ƙoƙari, muna ƙoƙari kuma mu maida shi da ya zama foundation, ma'ana Salinga TV Pi Development Foundation. In Allah ya so yarda, mun riga mun kamo hanya. Da zaran registration ɗinmu ya kammalu, za mu sanar da mutane yanzu ya zama fully foundation. Amma menene ya haɗa mu? Harkar Pi ya haɗa mu, wanda yake duk inda aka ce maka jama'a sun haɗu, to akwai alkhairi, musamman ma ana ƙoƙari ne a tattauna alkhairi. Za ka ga insha Allahu rabbi abubuwa suna kankama kamar yadda ya dace. To a cikin wannan community ɗinmu mun sanar cewa 2026 za mu koma sabon, za mu shiga new era kenan, saboda akwai abubuwa da dama wanda idan mutum yana bibiyan labarai na ƙasashen waje ko kuma labaran duniya ko kuma channels channels na conventional TV, ko kuma in ya maida hankali gurare da dama na ci gaba. Misali, yanzu in ka shiga TikTok, ka shiga STEM, STEM ɗin nan, ina gani ya za ka ga abubuwa da dama wanda yake ba entertainment ba ne, a'a, abubuwa ne wanda suke kawo ci gaban al'umma, wanda yake ƙila za ka ga field ɗinka ne, baka da masaniyan cewa akwai ababe na ci gaba da aka kawo. To amma da ka shiga TikTok ɗin nan, ka shiga wannan STEM ɗin, za ka ga abubuwa development da aka kawo na duniya gaba ɗaya. To ittifaƙan 2026 zai zo da abubuwa da dama na ci gaban rayuwar al'umma. Ɗazu nake kallon wani bidiyo inda wani tsohon artist na 'yan kudanci da yake bayanai cewa yanzu ya ga robot shi yake ma abubuwa da makamantansu. Da na shiga comment sai na ga mutane kaman an har yanzu kaman muna da sauran rashin fahimta akan maganan IT ko kuma robot whatsoever whatsoever dai. Mu a tunaninmu, mutum mutumin da aka ƙirƙiro su, an ƙirƙiro su ne domin su taimaka mana ga ayyukanmu, ba kuma su maye gurbin ayyukanmu ba ne, a'a. An ce mana, malamai sun karantar mu cewa shin ba za ku hankalta ba? Ma'ana ba za ku yi amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya ba ku ba? So ba ma tunanin, tunda Allah ya ce ya karamta ɗan adam, to ba na tunanin akwai wani abu da zai zo kuma ya shafa wancan karrama da Allah ya yi mana, a'a. Sai dai ƙila mu ne muka gajarta ainihin hangowa ko kuma muka taƙaita tunaninmu, muka rufe shi a kwalba, muka ƙi buɗe shi mu baza shi a tebur da sauransu. A tunaninmu IT ɗin nan ya zo ne domin ya sauƙaƙa mana aikace-aikacenmu kuma ya isar da saƙo ga masu bin addinin Musulunci, za su fahimce ni, ya ƙara isar da saƙon annabtar Manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda an gaya mana cewa abubuwa za su zama sharp sharp sharp, nan da nan nan da nan za ka ga abin da za ka yi a shekara ɗaya za ka iya yin shi yanzu a awa ɗaya. Yes, kowa ya sani, ba sai na tsaya na yi dogon bayani ba. So now a cikin tafiyar mu, mu mun sha faɗa cewa ba za mu jira sai ran da Pi ta gama nuna ta abu na, a'a, za mu ci gaba da aiwatar da ayyukanmu. Duk da yes, duk lokacin da kace za ka yi wasu abubuwa, dole za ka fuskanci ƙalubala ko ƙalubale whatsoever whatsoever dai. To amma Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi, ya ce duk abin da ka fara ka ga mutane sun yi ta kai madalla madalla, ya ce to akwai matsala. Amma in ka fara ka ga an ɗan rabu, wa'yansu kashi masu yawa suna madalla, wa'yansu ƴan ƙalilan kuma suna cewa kai ai kaza, wato ana ƙalubalanta, to ka ci gaba, akwai alkhairi a ciki. To alhamdulillahi, a tafiyar mu na Salinga mun fuskanci haka kuma muna kan fuskantar haka. Ba abin da za mu ce Allah subhanahu wa ta'ala sai dai godiya, muna ganin nasara. A cikin wannan tsari namu na Salinga Pi Community, kamar yadda muka faɗa tun 2025, za mu shigo da Taimakon taimakekeniyan juna ne, wanda yake kai ka zo, wancan ya zo, wancan ya zo, sai a haɗa ilimomin da Allah ya bamu da fahimtar da Allah ya bamu, saboda kowa yana da irin fahimtarsa, kowa yana da irin baiwan da Allah ya ba. Sai mu haɗu a guri ɗaya, kowa sai ya kawo, sai a baza a faifai, sai a ga to ya za a yi. Yanzu misali, bari in baku misali. Wannan bawan Allah, shagunan da ake gani na ɗaya daga cikin members ɗinmu ne, kuma cikakken member ne a wannan tafiya. Tare da shi aka fara tafiya, fully member ne, saboda ya yi rajista kuma yana ɗauke da ID card ɗinmu. Sai muka duba cikin biodata ɗin shi, wato ma'ana form da ya cika, wanda a cikin form ɗin zaka bada bayananka, zaka bada kaza kaza ɗinka da sana'arka da sauransu. Sai muka duba, gashi dai matashi ne, kuma yana karatu, kuma yana sana'a, amma yana buƙatar menene? Tallafi. Kuma yana mining Pi, amma ba wai ya dogara sai ran da Pi ya nuna ya kaza. No, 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 bai yi wannan tunanin ba. Ya ɗauki wancan shawaran da aka bashi. Sai muka ce to yanzu tunda mun shiga sabon era, menene ya kamata mu yi mishi? Sai aka duba aka ce to bari a canza ma ainihin shagon shi fasali. Wannan shine shagon a jiya, kun ga yanda yake, kun ga yanda shagon yake a jiya kenan. To yau kuma fa ga yanda kuma shagon ya koma. An zo an ɗan yi mishi kwaskwarima, ma'ana an ɗan yi renovating kenan, aka ɗan fenti, aka yi kaza, aka yi kaza da ainihin makamantansu. Sai muka ce to a zamanance dama in ana mutum aski, me ya kamata a yi? Kai da za ka yi askin akwai riga da za ka sa, shi ma wanda za ka yi mishi askin akwai riga da zai sa. Sai duk muka tanaji mishi wannan da irin mayukan da zai yi amfani da su da sauransu. So wannan shine ƙudurinmu. Ran da za mu je mu buɗe wannan renovation ɗin, za mu kawo muku rahotanni da kuma irin abubuwan da muke harara, muke hararo za mu ci gaba da shi a cikin wannan. Kaga a nan ba mu tsaya sai Pi ta nuna ba, ba mu tsaya sai Sidra, a'a, mun tsaya ne muka yi muka ce kawai bari mu taimaki kanmu da kanmu domin mu ga yaya za a yi mu kai ga gaci. Ko da wayannan abun sun zo sun kai ga ainihin darajarsu da ake sa rai za su kai a duniyance, wanda yake lokaci ne kawai muke jira. To already muna da plan ɗinmu already a ƙasa, ba sai mun jira ba. You understand? So wannan kuma haka za mu ci gaba da wannan project ɗin da dukkan membobinmu na Salinga Pi community. Wani ƙila me sunan shi, wani ƙila keke napep yake buƙata. Yanzu nan a 2026, keke napep ɗin za su fito nan da 'yan watanni, za ka ga sun saɓa ma wa'yancan da aka saba. Wa'yansu ne kuma digital za su fito. Do na fara ganin nadira wa'yansu kaɗan kaɗan daga cikin su wanda ba sa ma amfani da man fetur da ko abin nan da sauransu, a'a, zamanance. Wa'yansu ma sun fito da wa'yansu injina ne wanda yake ba kuɗi za ka biya cash ba, kawai ta wayanka ne za ka ƙara. Duk na ga wa'yannan, na ga wa'yansu a Lagos kusan guda biyar ne ko shida. To ban sani ba ko sun shigo Kano ko kuma sun shigo Abuja, amma dai tabbas akwai su a Lagos. To sai muna tunanin mu ma a community ɗinmu za mu iya wannan. Akwai wanda suke tuƙa babur na keke napep. So how can we assist them? Through wannan hanyar da za mu yi na community. Menene? Al'umma su haɗa kai da goal guda ɗaya, ma'ana goal GOLD, a'a, goal GOL GOAL, goal, yawwa, manufa guda ɗaya, ba gold na zinari ba nake so in ce. To ta hanyar nan ne za mu yi mu sami yanda za mu yi mu taimaki ainihin junanmu da makamantansu. Wani sana'a yake so ya yi, wani a'a, yana so ne a koya mishi aiki. To duk a cikin community ɗinmu, a wannan sabon tsarin da muka fito da shi, dama ta muna su, to amma yanzu ne za mu fara aiwatar da su ɗaya bayan ɗaya, sala sala, in Allah ya so ya yarda. Kuma community ɗinmu da aka sani mu, in za ka shigo muna da dokoki kuma muna da tsare-tsaren mu, kuma sai ka yi rajista kafin ka shigo. Domin menene? Ka sani cewa ba guri ne kawai ka zo na zo, a'a, muna da tsare-tsaren mu yanda za mu gudanar da al'amuran mu ko kuma yanda muke gudanar da al'amuran mu. So muna fata Allah shi taimake mu, kuma muna gaida dukkanin members ɗinmu wanda suka samu suka cika forms ɗinsu na biodata suka shiga new era. You are highly welcome. Kuma za ku ga irin ayyukan da muke yi na ci gaba. Domin menene? Mu inganta kanmu, mu inganta rayukanmu da kuma na al'umma da kuma yankinmu na arewa da kuma ainihin Najeriya baki ɗaya. Domin ni manufarmu shine mu farfaɗo da irin abubuwan da ake gani a arewa wanda ake ganin koma baya ne ko cima baya ne whatsoever dai mu abun nan. Idan kai ƙudurinka, idan ke ƙudurinka, idan ku ƙudurinku arewa ne. Yanzu misali Talba Sarkin Yaƙi ya fito da sabuwar arewa. Malam Suyuɗi shi ma ya fito da menene sautin na arewa. Ga sunan arewa, arewa, arewa. To amma menene kare ya Aka ce ana mene, kare ya ce in gani a ƙasa, ana biki a gidan ku, kare ya ce in gani a ƙasa. To wannan shine tunaninmu, mu farfaɗo da ainihin tafiyan nan namu na arewacin Najeriya, mu ga ya za mu yi. Kuma tsakani da Allah, za mu yi ma kanmu adalci, za mu yi ma kanmu ƙiyamun laili, za mu ga gaskiya mun koma baya. Akwai wani bidiyo da na gani na Mahadi Shehu, ɗan rajin kishin ƙasa da kuma tofa albarkacin shi akan al'amura da ke faruwa. Zan yi program akan wannan, za ku ji abin da ya faɗa. Kuma da gaske ne, halayenmu ne na arewa da ainihin makamantansu. To amma yanzu muna magana ne akan Web3, wato blockchain, tunda shi ya kawo mu wannan space da muke magana a yanzu, kuma a channel ɗinmu ne na Salinga Pi Community, I mean Salinga TV Pi, shi muke magana yanzu. Saboda haka, kamar yadda aka gani, wannan shine manufarmu. Kuma akwai group group da dama, musamman ma Pi Pro Arewa. Mun ga, ina jin a wancan sati da ta gabata, sun gudanar da kasuwansu inda aka yi ta cinikayya da Pi. Wannan fa abin da ake jira kenan. Yawwa, ku al'umma an ba ku dama, ku ne za ku sarrafa Pi yadda kuke so, darajar da kuka ga dama kuka bashi, shi zai fito. To alhamdulillah, a Najeriya Pi Pro Arewa kusan is number one. Mu a gurin mu arewacin Najeriya, Pi Pro Arewa is number one da ta fara harkar nan. Ba abin da za mu ce mu shi shugaba Dr. Sani, sai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi, saboda kai ne kai initiative ɗin Pi Pro Arewa, kuma gashi yau an fara ainihin productivity, ko kuma in ce production ko whatsoever dai, an dai fara nunawa. To kaga, before you know it, Kano sun fara, wata jiha za ta ɗauka, wata jiha, before you know it, shikenan ya zama ruwan dare ga duniya. Akwai wata kasuwa wanda yake 'yan Pi ne zalla za su je su yi abin nan ɗinsu da makamantansu. Wannan dama shi ake jira. To muna sara ma ainihin Dr. Sani da kuma duk wani member na Pi Pro Arewa, Allah ya saka ku da alkhairi da kuka yi initiative ɗin wannan abu. A nan ma muke ce ma kuma members ɗinmu na Salinga Pi Community, da inda kuke, mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu yi abin da muka sa a gabanmu, sai kuma mu toshe kunnuwanmu, mu facing ainihin good direction. Da fata Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.
Prepare for what's coming. That's right, you need to prepare for what's coming. Many of you have been sensing a shift in the atmosphere, like something is about to break. The shakings that we're seeing in the world are signs that God is moving supernaturally. This is not time to be afraid, it's a time to be prepared. God is on the move. Your world is about to change suddenly in a good way. This will be the biggest blessing of your life. Are you ready? If you're ready for a mind blowing blessing, write amen in the comments and share.